Malam, ita soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta da wasu darajoji, ta da wasu falaloli, kamar na san mana za su sani.
Soyayya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama tana da matsayi da gwargwadon imanin mutum, da gwargwadon yadda kake da imani da Allah madaukakin sarki, da gwargwadon yadda ainihin kake nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama soyayya. Misali, akwai daga cikin sufaye wanda kamar yadda na fara bayani a baya, ba kowane sufanci ba ne yake ba daidai ba.
Na'am.
Akwai malamai da yawa na musulunci wanda mun yadda da su, muna karanta hadisan su, lafan su, kuma sufaye ne, kamar irin su al-Imam an-Nawawi, al-Imam Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf ibn Hasan ibn Murri an-Nawawi ad-Dimashqi, wanda ya rasu 676, ya rayu karni na bakwai. Yana da littafin Riyadus Salihin. A cikin wannan littafin, a muqaddimar littafin ya fara bayani yake cewa inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. إن لله عبادا فطنا، Allah yana da wa'insu bayi masu basira sosai. طلقوا الدنيا, sun saki duniyan nan, wa khaful fitana, saboda suna jin tsoron fitintunan da suke cikin duniyan wanda suke zamar da mutum su kai shi zuwa ga sabon Allah. Nazaru fiha, sun duba duniyan nan da ido irin na basira. Falamma alimu, yayin da suka sami ilimi da tabbas din cewa annaha laysa li hayyin, asali fa duniyan nan ba ita dan a rayuwa, an yi ta ne dan a yi aikin da za a ci amfanin aikin a ga aikin a lahira. Watsana, shikenan kawai sai suka yi watsi da duniya. Nazaru fiha falamma alimu annaha laysa li hayyin watana ja'aluha lujjatan, sun sanya duniya ta zama musu wani irin katan kumfa ne haka na teku. Wattakhadhu, sun riki salihal amali, aikin su nagari, fiha a duniya, sufuna, a matsayin jirgin ruwan da zai tsiratar da su su wuce su samu tsira a gidan duniya. To sufaye, daga cikin sufaye akwai fa wanda in ya ji sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rikicewa yake yi.
La hawla.
Saboda soyayya.
Saboda soyayya.
Wallahi rikicewa yake yi. Yasa da kai wannan tambayan cewa soyayya annabi tana da wasu daraja ne da matsayi, shi yasa na ɗauko daga can dan in kawo nan. Akwai wanda in ya ji sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi baya rikicewa, amma kuma kuka yake yi. Ni na ga irin wayannan malaman wanda da an ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi yanzu zaka ga ya fara hawaye, kuma saboda soyayya da ƙaunar da yake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani kuma da ya ji an ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanzu zaka ga jikin shi ya fara rawa, hankalin shi ya tashi, ba zai ƙara samun natsuwa ba sai ya yi kuka na wani lokaci, sai an ma kai ana ma kai mai ziyara ma. Duk wannan a cikin sufaye akwai wanda suke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan soyayyar da irin wannan ainihin ƙaunar. Wanda a cikin malaman salaf, malamai magabata, an samu malamin da shi idan ya ji ayoyin Alkur'ani su ma yake yi saboda soyayya. Sunan shi Fudail ibn Iyad. Al-Imam Muhammad ibn Ahmad ibn Uthman ibn Qaymaz Abu Abdullahi Zahabi ya kawo tarjama shi a cikin Siyar A'lam an-Nubala, wanda Zahabi ya rasu a 748. Shi ma ɗalibin Ibn Taymiyyah ne. Tsakanin shekaran rasuwar shi da na Ibn Taymiyyah shekara 20 ne. Ibn Taymiyyah 728, shi kuma 748. Al-Imam Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala ya kawo tarjama Fudail ibn Iyad. Fudail ibn Iyad, ana karanta ayoyin Alqur'ani na azaba, amma Fudail ibn Iyad ya faɗi ya suma da sallah asuba, saboda imanin shi da tsoron Allah shi da kuma yadda yake nuna ma Allah soyayya. To haka aka yi a karo na biyu ya ƙara faɗuwa ya suma, a karo na uku ya ƙara faɗuwa na suma, a na huɗu da aka yi da ya sume shi kenan gawar shi aka ɗauka.
Inna lillahi.
Shi yasa ake ce mai qatilul Qur'an, wanda Qur'ani ya kashe shi. Amma dai malamai sun ta magana akan cewa wannan din ba sunna ba ne, tunda sahabbai da yawa an karanta musu Qur'ani amma ba su mutu ba. To mu dawo kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan tambayar da aka yi. Akwai wanda suke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda suke ma Annabi soyayya da in suka ji an ambaci Annabi, mutum zai faɗi ya suma. Wani in ya ji an ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, nan da nan zaka ga jikin shi ya farawa. Kamar yadda a cikin masoya wanda suke son, wanda wasu za su tunanin za a zo a yi magana ne akan soyayya tsakanin 'yan mata budurwaye kaza kaza yawa. To in muka shiga cikin wannan, a cikin masoya tsakanin matasa da 'yan mata, akwai saurayin da in ya ji sunan budurwar shi ko ya ji muryarta, jikin shi yana yin rawa, yadda irin tsuntsun nan wanda yake gefen teku, Lokacin damuna an yi ruwa, ruwa mai sanyi na damuna, in ruwan ya tsagaita ka ba ka ga tsuntsun yana motsa yana kyakkyama ba? To haka in ya ji sunan budurwar shi kawai zai fara yi haka, yake kyakkyar ma kawai saboda tsananin soyayya, saboda tsananin ƙauna. To shine wani mai hikima yake cewa menene, wa inni la ta'runi li dhikraki hazzatu kaman tafakha al-usfuru ballalahu qatru. Wa inni, lalle ni, la ta'runi, yana bijiro min, li dhikraki, duk lokacin da na tuna da ke, na tuna da ambatanki, tunaninta kawai in yayi, hazzatu, sai ji jikin shi ya fara kyarma. Kash'arir kaman tafakha al-usfuru, kamar yadda tsuntsu yake ainihin wato jikin shi yake motsawa, ballalahu qatru, wanda ɗigon ruwan sama ya jike shi gaba ɗaya, ya jike shakkaf, yana iska na kaɗa yana motsawa. To haka ainihin irin wayannan masoyan suke. To shi yasa nake da ɗazu da nake bayani akan matakin soyayya cewa akwai alaka, akwai ghara, akwai sababa, akwai gharam, akwai ishq, akwai shauq, akwai at-tayammum. To shine nake bayani akan cewa lallai akwai wanda suke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan soyayyar da sun ji sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ga mutum ya rikice.